من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin ahlul Qur'an wa khassatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka da Qur'ani. Allah ta'ala ya yi albarka ga zuriyarmu da Qur'ani. Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu da karanta Qur'ani da fassara shi daidai da aiki da Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara kaskantar da kai da roƙonsa da sunayensa masu daraja na Alhayyu Alqayyum ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani ke zama hujja gare su ba hujja akan su ba gobe kiyama. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 8 a wannan wata na Ramadana, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Gabanin karatu akwai takardu a nan, masu sai da kaset a waje suka ce a sanar da mu akwai tafsiri da suka kawo. Wannan nawa ne shekara kenan? Tun daga 2008 zuwa 17, banda bana kenan, na shekara 9 da suka wuce a memory card, tafsiran da na gabatar 2008 zuwa 9 zuwa 10 zuwa 12, 13, 14, 15, 16 da 17, da kuma wasu tambayoyi da aka ware irin tambayoyin da muke amsawa a nan, sun ware tambayoyi guda 1260 da amsoshinsu. Yawa, so wanda ke da buƙata zai iya samu a wurinsu. Allah ta'ala ya taimake mu. An raba jiya ina muka tsaya? Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 131 da 132. Ba mu kwana a jeji sosai ba, amma dai mun dan kwana a bayan gari ina ga. Don ayar na da alaka da ta gaba da ita. Gabanin wannan ba laifi mu duba tambayoyinku da suka sawwaka. Wannan ya ce, assalamu alaikum akaramakallah. Wa alaikum salam. Ya ce ina son ka don Allah. To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka. Ya ce malam, musulmi ne ya rasu yana azumin watan Ramadanan nan, shin akwai falala a cikin rasuwarsa a Ramadana da azumi ko babu? Bil hakika rasuwa da azumi a bakin musulmi yana da falala. A ce mutum yana azumi na Ramadana ko na nafila, kowane irin azumi da sunan biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala mutum ya rasu yana yin sa iya da falala. Akwai hadisi na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, hadisi na 22,235, wanda Sheikh Arnaut a cikin tahqiqinsa da Ahmad Shakir, Allah ya musu rahama, sun tabbatar da hadisi ne wanda yake mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man sama Yana neman yardar Allah, azumin nan yana yin sa don Allah ne, sai yayi sa'a aka cika masa rasuwarsa da wannan azumi da yake yi, to zai shiga aljanna. So kaga kenan ashe rasuwa da azumi ba ma na farilla ba, ko na nafila ne, mutum ya rasu yana yin sa, yana da falala mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai hadisi riwaya da Imam Bazzar rahimahullah, hadisi a juz'i na farko, hadisi 436, da manzo Allah ke cewa man khutima lahu bisiyam dakhala aljanna. Duk wanda aka cika masa da azumi to zai shiga aljanna. Wanda aka cika masa, bi ma'ana wanda ajalinsa ya zo shi ya same shi da azumi, zai shiga aljanna. Akwai Imamul Manawi rahmatullahi alaihi ke cewa ko da ko mutum ya yi buɗe baki a Ramadan, don ya zama ka kai wani azumi kana tanadin tashi da wani, sai ka rasu, ya ce falalan tashi ga ciki. Don sigan hadisi din ba ma ya ce sai kana cikin azumin ba, a cikin wannan azumin ka ajiye wani, daga ajiyewa kake tanadin kuma gobe za a tashi da wani. Ya ce to ko da a wannan tsakani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwar mutum, zai iya shiga aljanna. Kar mu manta da hadisi riwaya na Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 5126, wanda yake sanannen hadisi ne, wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi. Dukkan wani bawa Allah subhanahu wataala zai tashe shi gobe kiyama akan abin da ya mutu. Idan mutum ya tashi yana wani aiki na alkhairi ya rasu, to gobe kiyama akan aikin ake tada shi. Ga hadisin Bukhari na sahabin da ya rasu a filin Arafa yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sahabbai sun zo suna masa rufe shi. Annabi ya ce ba sai sun wanke shi ba, wala tukafinuhu, ba sai kun sa masa likafani ba. An zo sawa a rami za a rufe duka sau Allah ya ce a akan ku yi garajen rufewa. Me dalili? Fa innahu yub'ath yawm al-qiyama mulabbiyan. Zai tashi gobe kiyama yana mai talbiya. Wannan wayar a ba da kyautar ta. Ai mun yi agreement da ku a karatun shama'il, duk wanda ya bar waya a kunne ta yi kara sai a yi kyautar ta. Wannan shine ittifaki da aka yi, kuma al-muslimuna ala shurutihim. Duk wanda ya bar mana waya a kunne muna dagawa, to sai a fara kyautar ta, sadaka fi sabilillah. Annabi ce ko bashi haka, fa innahu yub'ath yawm al-qiyama mulabbiyan. Tunda ya rasu yana talbiya, to zai tashi a filin kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la. Shan mu fiye da farkon mu an fi damuwa da yayi mutum ya fita a duniya da yasa duk ƙoƙarin da mutum zai ƙarshen sa ya fi tsada da muhimmanci. Kada mu yi wasa da wannan ƙarshe da Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Yace Allah ya kara wa shek imani da kariya, amin, da sauran yan uwa musulmai gaba ɗaya. In abun addu'a ne ma ina sadaukar da ita gare ku, kuma Allah ya amsa muku duka. So abin da aka roƙa muna roƙon Allah subhanahu wataala kuma duka Allah ya ba ku. Yace shin wajibi ne na amsa sallamar mai sallama daga TV idan yana magana, ko kuma idan na karanta sallama a littafi? Shin wajibi ne na amsa? Wannan matsala asalinta matsala ce khilafiyya. Malamai sun ƙara wa juna ilimi a kanta, amma duka sun tafi akan amsa sallama a littafi ko a jarida ko a talabijin ko a rediyo huwal ahwatu, shine wanda ya fi dacewa. Amma sai suka saba akan wajibi ne ko ba wajibi ba. Don al'asalu na amsa sallama wajibi ne. In an ba sallama ka amsa, kamar suratul nisa'i: wa idza quyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kuma haqqul muslimi ala al muslimi sittun, daga ciki akwai raddu salam, mai da amsa sallama. So da wannan sai ɓangaren farko suka ce ko ba wajibi ba ne, amsawa shi yafi. Amma wani ɓangare nasu sun tafi akan wajibi ne. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala cikin majmu'ul fatawa ta sa, Fatawa bin Baz, juz'i na 9, shafi na 396, ya ba da amsa cewa idan aka yi sallama wa musulmi yana kallon talabijin ko yana karanta jarida ko kuma yana karanta wani littafi, sai karanta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, idan har wannan saƙon shi kaɗai yake karantawa a lokacin, ya ce to amsawan wajibi ne a kansa. Amma idan an yi wa mutane da yawa ne, Ya ce to a nan amsawan fardu kifaya ne. Misali, a yanzu ana kana kunna rediyo sai gani wani ya ce assalamu alaikum, sai ka kaddara rediyo na kila mutum 100,000 ke ji. To dama amsa sallama idan ɗaya ya amsa ya wadaci sauran. Sai ce to idan an samu wanda ya amsa to fardu kifaya ne, ko ba ka amsa ba ka da laifi. To amma fa a fardu kifaya in ko ba a samu wani wanda ya yi ba, to kuma duka kun zo masu laifi. Kamar yanzu kai gawa makabarta fardu kifaya ne, dan uwan musulmi ya rasu sai aka mar sallah, za a je mu 500 ne, sai 10 suka je suna da uzuri, 490 sai suka je sun wakilce mu. Amma idan dukkaninmu babu wanda kuma ya kai gawa makabarta, mun zama duka masu laifi ne. To ashe sai wasu sun yi ne suke ɗauke zargi akan wasu. To sai ya ce amma ko baka da tabbacin in kai baka yi ba wani ya yi ko bai yi ba. So abin da zai kuɓutar da kai shine ka kaddara kai kadai kake jin sallaman nan, sai ka yi ta, to ka huta. Idan muka duba cikin Almuntaka na Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, Sheikh Saleh bin Abdullahi bin Fauzanul Fauzan, mun san sunansa ko? Babban malamin tauhidi ne da aqida, yana cikin manya-manyan malaman da suka saure yanzu a duniya da ransu. Iya da littafi mai suna Almuntaka na fatawoyinsa, a juz'i na 8 shafi na 83, yana cewa amsa sallama a fahimtarsa, ko a jarida ka karanta, ko a wasiƙa ka karanta, ko a rediyo aka yi, ko a talabijin aka yi, ce wajibi ne, shi bai ma kawo sauƙi ba. In dai ka ji sallamar ko a ina ne an yi assalamu alaikum, sai ka amsa. Ya ce wannan shine abin da ke zama wajibi akan musulmi, saboda mai dalili? Hukuncin mai da sallama wajibi ne. So da aka yi ce ko a rediyo ka ji an amsa an yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, me za ka yi? Sai ka amsa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 28 shafi 229, shi ya bambance ce idan sallamar da aka maka mubashir ne, wato live ne, to amsa ta wajibi ne. Misali, ana labarai ne live, kana gani live ake, ko rediyo live ake, irin phone in ɗin nan, sai aka yi sallaman ka ne, ce wajibi ne amsa sallama live, ta zama wajibi, saboda kada ka ɗauka ko wani ya amsa kuma a rasa mai amsawa. Sai ce idan recorded abu ne kawai, a ƙasa aka yi recording, ba live ba ne, to tana zama asali sallaman ne a lokacin da aka yi taron farko wani ya amsa, amma yanzu recording da aka yi ba sallama ba ne. To wanda ya tambaye sai ya ce amma duk da haka sai a amsa din, shi ya fi dacewa, ko a ba na ko recorded one din ne, an yi recording ne, kullum ka ji ka amsa din. Sai wanda ya mata tambaya sai ya ce amma malam, wannan iya nufin wajibi ne ko kuma ahawar ne? Ya ce ya fi zama ahawar, ya fi baka peace of mind da ka hukunta shi ne duk inda ka ji sallamar, ko da littafi ne ka karanta sau 10, ran da za ka maimaita an ka karanta sallama sai ka amsa. In kai kaɗai ne ba sai ka bayyana amsawa ba, amma amsa sallama muhimmi ne. A ra'ayi halin abin da wanda ke karantar da mu, in mun ji sallama ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida muka karanta ko a littafi ne ko a wani abu, in dai an ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, abin da ke dacewa da sunna ni da kai shine mu ce wa alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullah ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In a rediyo ne kuma ka ji a wurin, sai ka kai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In kai kaɗai ne, in kai murmushi iyalinka da ce ka samu matsala. Don mun ce daman ihsani shine me? Ka yi murmushi wajen amsawa, ka yi ƙari, shine ihsani. So a ka'ida idan kuma kai ihsanin kai kaɗai ne, sai wani ɗauka ta kuwa hankali ne. So alayi halin ne amsa wanda suka ce kai tsaye wajibi ne don suka ka sauƙi, dukka sun yi tarayya akan amsawan shi ya fi dacewa, shi ya fi falala, kuma shi ya fi kuɓutar da mutum daga zargi gaba ga Allah. To kula ga wannan shine abin da ya fi dacewa, shine mu amsa. Wallahu ta'ala alam. Ina ga sai mu dakata nan alama saboda lokaci. Mun tsaya ji akan aya ta 131, yau za mu tashi akan aya ta 132 insha Allah ta'ala. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم
Zuwa ga 'ya'yansa. Wa Yaqubu, shi ma Yaqubu yayi wannan wasiya: ya baniya, ya ku 'ya'yana, inna Allah, lalle Allah, inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zabar muku wani addini, ya gabatar muku da wani addini, shine fala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai. Wannan shi ake ce wasiya. Wa wasa biha, yayi wasiya da ita. Waye wasiya? Ibrahimu, annabi Ibrahim. Kaga ka ɗauki wasa ya zama shine fi'ili madi, biha damirin ha na farko shine maf'ulun bihi din al-awwal, sannan Ibrahimu shine fa'ili din, wanda ya zama me? Ya zama fa'ili, ya zama mu'akhkhar ala ish? Ala al-maf'ul al-awwal. Banihi kuma ya zama maf'ul thani. Don haka annabi Ibrahim ya yi wasiya zuwa ga 'ya'yansa da cewa ya ku 'ya'yana, wa Yaqubu, haka annabi Yaqub, jikan annabi Ibrahim, shi ma ya yi wannan wasiya din. Wannan wasiya shine ya ku 'ya'yana, kada ku mutu face kuna musulmi. Kalmar wasa, kamar yadda Imamu Hafsu yake karanta, yadda Arama ya kawo, Imamu Warshe yake karanta Arama wa ausa a wata kira'a, ko wa wassa ko wa ausa, duka ya tabbata a Qur'ani, ana iya karantawa. Wani lokaci za mu ji Arama yana canja karatu, ya yi ko da kan alhanza ko abin da ya kama da wannan. Wannan duka sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata ran ya zo yana sallah a bayan wani sahabi, sai yana karanta wasu ayoyi cikin Suratul Furqan. Yadda yake sanya wasalin da yake karanta, ya ce ba yadda na ji manzon sallallahu ya karantar da ni ba. Yace fata sabbartu, saboda zuciya ta Sayyidina Umar, ya ce ba dai wai na yi niyyar haƙuri ba ne, amma saboda ana sallah kuma liman ne, ya ce sai na tilasta kaina ne haƙuri. Yace ana idar da sallah fa lababtu rida'ahu, ya ce sai na cakwamo rigarsa haka. Ka san shi Sayyidina Umar yanayin sa radiyallahu anhu, ba mutane kadai ba, hatta shaidan Iblis na jin tsoron sa. Idza salaka Umar fajjan salaka shaytanu fajjan haka. Idan Sayyidina Umar zai biyo layin Wuse, to shaidan zai gangara can Yanya ya gudu baya. Mutanen Yanya su yi haƙuri. To Sayyidina Umar haka yake. To ya ce sai na cakwamo shi, sai na ce masa ina ka koyi wannan karatu? Sai ya ce annabi ya koya mun. Ya ce a'a, ni ba haka ya koya mun, kuma ni ma ya koya mun Suratul Furqan, kuma kai yadda kake ba haka na ji ba. Ya ce sai mu daga wajen manzon Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai suka tashi wajen fiyayyen halitta, suna zuwa sai na Umar na riƙe da riga, sai aka ce sake shi mana, sai ya sake shi. Aka ce to menene ba? Ya ce ga abin da yi, sallah ya mana limanci, na ji na ta karanta wasu abubuwa ba yadda na ji ka koya mana ba. Sai annabi ya ce to karanta kai liman. Sai kera kira'arsa ya kura a daka, yana kammala manzon Allah ya ce kazalika unzila, yadda kai na haka aka saukar da Qur'ani. Sai na Umar ya ce a'a. Ya ce to kai ma Umar gina ka. Sayyidina Umar shi ma ya kira kira'arsa Suratul Furqan, annabi ya ce kazalika unzila, yadda kai ma kai hakan ya sauka. Sai ya ce annal Qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Wannan Qur'ani an saukar da shi akan manya-manyan kira'o'i guda bakwai ne, kowanne ka ɗauka kai yayi. Ai mu da ma Warshi muke a Najeriya, daga mu duk karatun da muka yi a tsangaya na Allah ai Warshi ne. Ai Hafsu ba daga baya ta zo ta sai kuma ta ƙwace warshin, har warshin ma an kai sai a ji wani sabon karatu ne. Wanda yake da mana daman kala kala ne, har in ka ɗauki Hafsu kira'a ce, Warshi kuma ba riwaya ne. Dan Imamu Warshu da Qalun, Isa bin Mina, ɗaliban Imamu Nafi ne, su malamin su guda ɗaya ne. In ka ɗauki Warshu da Qalun, malamin su ɗaya ne. Sai ya zaka kana karanta na ce wa wassa, wani zai ce wa ausa, wa ausa, duka ya tabbata manzo Allah ya karanta Qur'ani da haka. Kaman yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun, wata kira sai ce qul fihi ma ithmun kathirun wa manafi'u lin nas. Huwa alladhi arsala riyaha bushran, wata kira sai a ce nushran, duka ya tabbata manzo Allah ya karanta Qur'ani da haka. Sari'u ila magfiratin, wata kira'a wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ko kuma may yartadda minkum an dinihi, ko may yartadi minkum an dinihi, duka wannan sun tabbata manzo Allah sallallahu ya karanta, ko yayi wannan fiska ko yayi wannan, kowanne ka ɗauka yayi. Kuma kowanne ka ɗauka kana bayani sai ka ga in ka zo ni tafsirin akwai ƙarin ilimi daga wata kira'a zuwa wata kira'a.
Shi yasa za ka ga ce wannan karatun ahalin Madina, wannan ahalin Kufa, kowane ahalin, musamman ahalin Iraq, su ma suna da kira'o'i mashhurai. Kamar Nafi malamin Imamu Warshu ne da kuma Imamu Qalun, duka sun yi karatu a gabansa. Misali, za ka ga Warshu an zo za a ce maliki yawmiddin a Fatiha, Hafsu zai ce maliki yawmiddin. Idan Warshu zai ce ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, ya ja madda biyu, silatu mimul jama'a, yana iya yin rufuwa akai tukunne ya wuce. In ka ɗauki irin madu badal ya Hafsu ya zo zai kawai harka biyu, innal ladina amanu, Warshu zai zo ya ja ta da tsawo sosai, kuma Imamu Warshu yana imala. Misali, akwai takardu da aka rubuta a kai, ga mashhurin littafi na Imamu Shatibi rahmatullahi alai, bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mawqila. To duka ya karantar da kira'o'i dai bayan ɗaya yayi suka tabbata daga bakin manzon sallam. Idan za ka yi siffa kaza, yayi za ka yi, ka koma siffa kaza, yayi za ka yi. Za karatun da aran ma yake nake zuwa samu yana yi na daga cikin kira'o'i da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga yana kan alhanza, ya zo kan alhanza sai dan riƙe numfashinsa, wata yar sakta latifa da kuma sai a wuce. So duka manzon Allah shi ya karanta da Qur'ani a hakan. So yasa in ka ji wani yayi, kada ka jahilta, gogewa ne, an goge ne wajen iya karatu. In mutum ya goge, za ka ga ya fuskoki da yawa. Wani zai ɗauki duk aya ne, kowace kira'a sai an karanta da ita insha Allah ta'ala. Wannan duka yana da muhimmanci, kuma malamai suna kwadaitar da a riƙa yi, don in ba a yi sai kira'o'in masu mutu. Rashin yi sai sa su mutu, musamman yanzu da muke cikin kasala. Duk inda kai wani abu ba Hafsu ba, sai ya zama bakon abu. Tare da shekara 30 Hafsu ma ba kuwa ce a wurinmu. Don na tuna lokacin da muka fara jin Hafsu a rayuwarmu shine early 80s. Muka yi ta mamaki, wannan kuma wani irin abu ne, kuma muna yara amma muna inkari, me za a zo kan Qur'ani a haka? Sai daga baya kuma ta zo ta ƙwace Warshin gaba ɗaya. To yanzu Warshin ma kana yin ta sai ta zama wata sabuwa ne a wurin mutane. To ke sa raye sunna ya karantar da mu dukkan wani abin da manzon Allah ya yi, in ana neman a manta shi, to ku yi ta tono shi. Tono shin ibada ne, shine man sanna sunna hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya raye sunna mai kyau iya da ladanta da ladan wanda ya koyi da ita har gobe kiyama. So da haka za a ce wa wasa biha Ibrahimu banihi, ko kuma wa ausa biha Ibrahimu banihi, ko wa ausa biha Ibrahimu, hatta ana takhfifin sadun, Ibrahimu banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim yayi wasiya. Kalmar wasiya shine ka ba da wani sako muhimmi wanda riƙe shi yana kuɓutar da mutum daga halaka, sake shi kuma yana halakar da mutum. To wannan shi ake cewa wasiya. Ya zo a Qur'ani wurare da dama, min babin misal da Allah yake cewa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, ko kuma tusuna biha audayn. Duka wannan kalma ce ta wasiya. Wasiya shine wani sako mai tsada da riƙe shi tsira ne duniya da lahira, sake shi halaka ne. Yasa wannan Allah ko a hadisi ga ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum, zuwa ƙarshen hadisin Irbad bin Sariya, riwaya na Tirmidhi da Abu Dawud rahmatullahi alaihi. Duka wanda yake na maka ma'anan wasiya wani sako ne, in ka riƙe ka tsira, wanda ya sake ya shiga uku. To a nan wurin Annabi Ibrahim ke wasiya, shine wa wassa biha Ibrahim. Ai Ibrahim ya yi wasiya, shi ne fa'ili din, shi ne mai isar da saƙon ga wa banihi, ga ‘ya'yansa. Asali banina ne, amma tun da zuwa matsayin mafulin bihi, to sai aka tafiyar da me da nunun, sai zama banihi, ya yi wasiya ga ‘ya'yansa. Da kuma izafa, saboda haɗuwarsa da izafa, saboda hi ya zo maimakon banina ya haɗu da zamiri, ya zama mudafun ga mudafun ilayhi. So kaga bani maf'ulun bihi ne wa huwa mudafun, hi mudafun ilayhi. So zaka Annabi Ibrahim yayi wasiya wa ƴaƴansa, wa Yaqubu, haka Annabi Yaqubu shi ma yayi wasiya da me? Biha, da ita. Sai ka komo kanta, wa wassa Ibrahim wa Yaqubu banihi biha, da ita. Menene ita? Fassara biyu, amma duka suna koma zuwa ga abu ɗaya. Fassarar farko da abin da Annabi Ibrahim ya wasiya shine da Allah ya ce masa kafin mu na jiya, aslim, ka miƙa wuya ka musulunta, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin.
Na miƙa wuya, na musulunta zuwa ga mahaliccin talikai. To da ya miƙa kai ga Allah, sai ya yi wasiya wa 'ya'yansa, kuma ku miƙa kai zuwa ga Allah. Fassara na biyu shine yana koma kan wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Don haka wa wassa bil milla Ibrahim banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim yayi wasiya da wannan milla tasa, millata abikum Ibrahim, wa ƴaƴansa. Haka Annabi Yaqub yayi wasiya cewa inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaba muku aljanna. Kaga ka ɗauki milla shine musulunci. In ka ce aslamtu li rabbil alamin, shi ma musulunci ne. Yasa nace fassara biyu duka ma'anar su ɗaya ne, don millata abikum Ibrahim shine addinin musulunci, aslamtu li rabbil alamin shine addinin musulunci. So da haka Annabi Ibrahim yayi wasiya wa ƴaƴansa, haka Annabi Yaqub yayi wasiya wa ƴaƴansa. Bani ya asali abuna'i ne, suna wasiya wa ƴaƴansu, sai suka ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, ai bi ma'ana ya abuna'i, ya ku ƴaƴana. Wannan kalma ake da harafin nida wajen jan hankali yaro ya fahimci addini muhimmin abu ne. Kar ka riƙe wa yaro magana kana cewa kai yaro, kai, a'a, ya kai ɗana, ya ke ƴata, ya ku ƴaƴana. Kiran ɗa da ƴa da sunan ɗana ko ƴata ko ƴaƴana iya da tasiri matuƙa da gaske a zukatan yara. Yana da matuƙar tasiri a zukatan yara ka tare ƴaƴa ka ce ya ku ƴaƴana, ni mahaifinku ne, ni mai ƙaunar ku ne, ba ni da abin da zan bar muku a rayuwa da ya wuce ku yi addinin musulunci, ku mutu kuna musulunci. Sai ka ga kalmar ta yi tsada a zuciyarsu. Da ka kira yarinya ka ce Manira zo zauna ina miki wasiya Manira, kai ma Jogo ina maka wasiya, ba za su fahimce ka sosai ba. Amma ka ce ya kai ɗana, ka duba wasiyar Luqman, idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Shi yasa yana da wahala in baka saba ba, amma za ka dage ka saba. Ko ke uwa ku ce ki tare yara ki ce ya ku ƴaƴana, ni mahaifiyar ku ce, ni na haife ku, ba zan sa ku yi abun da yake mai muni ba. In kun ci gaba ni na fi kowa farin ciki, in kun lalace ni zan fi kowa ɓacin rai da jin kunya. In kun gana muku wasiya da zuwa haddan Qur'ani, da zuwa makaranta, ko da sanya hijabi, ko da yin khamsu salawat, ko da fita sallar tarawih, ku sani ina ƙaunar ku, nake son ku, dan ni uwar ku ne, ni mahaifin ku ne, ni baban ku ne. Wannan iya da tasiri a zukatan yara. Daga tara kana ce kai Abdullahi, kai Garba, kai Abubakar, kai Musa, kai ba za da ko za ka ce kai ƴaƴana ku saurare ni, ya ce ya baniya. Kuma suka yi wasiya wa ƴaƴan. Wannan yake karantar da mu muhimmancin wasiya. Wasiya na daga cikin as-sunan al-mahjura fi hadhihi al-ayyam allati na'ishu fiha. In ana ƙirga sunnonin manzo Allah da aka musu, aka share su, aka manta da su, daga ciki akwai rubuta wasiya ko kuma yin wasiya. A ka'idar musulunci rubuta wasiya muhimmin abu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Bukhari ya ce kada musulmi ya kuskure ya kwana dare ɗaya ko dare biyu yana da wata wasiyar da zai face ya rubuta ta. Shi yasa a siffar magabata mutum na rasuwa, abinda ake na farko sai a tambaya ina wasiyarsa. A wasiyar mu ga ko akwai wanda ya ce mar sallah, ko akwai makabartar da ya ce a kai shi, ko akwai irin kabarin da ya ce a yi lahadu za a masa ko shakku, ko akwai wanda yake so ya sallaci gawarsa, ko akwai wanda yake so ya mika gawarsa. Duk sahabbai suna rubuta wasiya, in da rasu gari kaza to a mun kaza. Sheikh Muhammad Nasir Albani rahimahullah yayi wasiya mai tsawo yana rasuwa, ya ce in ya wasu ko sanarwar rasuwarsa kada ya outside garin da yake, kuma kar a gaya wa ɗansa da baya gari, don kada ɗan ya ce a jira shi, dalilin jiran a yi jinkirta kai gawa makabarta. Yana cikin wasiyar sai ya ce a masa kabari lahadu idan ya rasu. Yana cikin wasiyar sai ya ce wane da wane su za su wanke shi in suna nan, idan kuma ɗayan su ne yake nan sauran ba su nan, to ɗayan da ya saura ya nemi mataimaka, duk wanda ya ayyana na amince su wanke ni, wane kuma shi zai mini sallah. Makabarta kuma ya ce kar a kai ni sabuwar makabarta, tsohuwa nake so. Wani yana cikin wasiya. Amma yau mutum sai ya rasu bai da wata wasiya, a zo ana kame kame, a to ga liman da wannan, to ga limamin masallacin kaza, ga limamin masallacin muhajirun, ga limamin masallacin ustazai, a rasa wa zai yi sallah saboda babu wasiya. A zo ya'ya su rasu da suna zan sai wani ce ina bin sa bashin miliyan 3, a abu ba mu gani ba, bai gaya mana ba, ni wallahi ina bin sa, sai daga abin ya koma kuma rikici saboda ba a rubuta wasiya.
Ka rubuta wa kake bi bashi, menene hujja, wa yake bin ka bashi, menene hujja, idan ka rasu me za a yi da dukiyarka, wani wasiya kai da ƴaƴanka, in akwai ƙanana wa da wa kake so su kula da su. Duk waɗannan abubuwa muhimmai ne, kuma mu riƙa updating wasiya daga lokaci zuwa lokaci. In ka rubuta, bayan lokaci ka ƙara canja wani abu. In wani bashi kake bi aka biya ka, sai ka je ka canja wurin, ka ce wannan an biya. Rubuta wasiya addini ne. Shi yasa a ran ma ko da cikin Suratul Baqara aya ta 180, ai Allah ya mana magana akai: kutiba alaikum idza
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين، الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Ka duba muhallin shahid, haqqan alal muttaqin. Wannan al'amarin wasiya haƙƙi ne ga masu tagawa, haƙƙi ne ga masu tagawa. Amma mutum nawa ke rubutawa a yanzu? Yusa biha audayn. Kaga duk magana wasiya ke, ko gado aka zo rabawa, abin da ake farko ce wasiya, ina wasiyarsa? Saboda yusa biha audayn, kaga kenan ana kula da wasiyar da mutum ya rubuta. Shi yasa manzo Allah ya da mu, ko da mutum zai rasu ya rubuta a wasiyarsa, ya ware wani ɓangare na dukiyarsa da za a masa wakafi da shi idan ya rasu. Misali, ba a yi iyakan nawa ba, amma kada wasiyar abin da za a sarrafa na maka wakafi ya wuce kashi 1 cikin ukun dukiyar da ka bari. In zai zama ƙasa da haka shi ya fi dacewa, saboda hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wato Sa'ad ibn Malik bin Sinan, as-thuluth, ya ce fa thuluth kathir. Manzo Allah bai hana ba, amma kuma sai ya jujjuya magana, ai thuluthi ai yana da yawa. In zaka ce kamar kashi 1 cikin hudun dukiyar ko kashi 1 cikin 10 a ware a gina masallaci ko a gina makaranta ko gidan marayu ko a yi ta yin bohol, wannan wasiyar da kai na wani percentage, wani adadi a cikin dukiyar ka, ko biliyan kaza ka ayyana gabanin a raba gado a maka wani aikin alkhairi, shi zai taimake ka. Don in ba a yi sa'a ba, sai a raba wa 'ya'yan, wani baya ƙara tunawa da iyayensa. Wani ɗan sai ya ci gadon ka naira miliyan 100, amma ba zai iya tuna maka bohol ɗaya ba, ba zai iya maka rijiya guda ɗaya ba, ba zai iya sayi kwafin Ƙur'ani ɗaya ya bayar sadaka ba, ko ba zai iya fansa ya bayar ba. To kaga menene rabon ka shi da in kana son a ware wata dukiya gabanin a raba, ka ce kana buƙatar a maka wani sadakatun jariya da za ka ci gaba da samun lada, amma kada wannan abin da za ka iya wuce kashi 1 cikin ukun dukkan dukiyar in an tara. In ma zai zama ƙasa da haka, kashi 1 cikin huɗu ko kashi 1 cikin biyar ko kashi 1 cikin shida ko abin da ya kama da wannan, shi ya fi dacewa. To kaga dai annabawa suna wasiya wa 'ya'yansu. Ana iya wasiya da baki, amma in za a yi wasiya da baki ba a yi wa ɗa ko kuma mai cin gado, da matsala ce fala wasiyata li warithin a hadisin Bukhari. Duk wanda kuma zai ci gadon ka, ba da ma ka bashi wasiya da baki misali. Saboda me? Saboda in zai ci gado kuma aka bashi wasiya, wannan zai buɗe ƙofar wani mai cin gadon ya kirkiro ƙarya ya ce an yi wasiya, an ce in ya rasu a bashi kaza, ko ya hada baki da wani, zan ce baba ya ce a baka kaza, an baka kuma sai mu je mu raba. Sai sa shari'a ba ta yadda wanda zai ci gado a masa wasiya ba, dan shi akwai bias tare da shi. So tunda akwai bias, sai a nemi wani wanda bai da alaka da cin gadon, sai a ba da wasiyar gare shi. In kuma a rubuce ne, sai a rubuta a yi silin ɗinta, in za a buɗe kowa ya san ga abin da aka buɗe da wane ya bari. Mafhum? Tayyib. Wasiyar da Annabi Ibrahim da Yaqub suka yi wa 'ya'yansu, wane ne 'ya'yan Annabi Ibrahim? Na'am, akwai Ismail da Ishaq. So sannan da aka yi wannan wasiya, sai Yaquba jikan Annabi Ibrahim shi ma sai ya gaji abin daga wurin kakansa, shine shi ma sai wa ƴaƴansa. Ƴaƴan Yaqub kuma su ne su Annabi Yusuf alaihi salam. Shine ana nufin kakan yayi, sannan jikansa shi ma sai ya gada. Shine inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaba muku. Istafa shine zaɓe, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yana zaɓen wasu akan wasu. To inna Allah astafa lakum ad-din ay li ajalikum, Allah ya zaba wani addini don ku. Wannan addini shine musulunci. Sai ce fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku kuskura ku rasu face kuna musulmai. Ashe shi musulunci zaba Allah yayi. Duk wanda kaga Allah ya shi musulmi, wallahi azim zaban sa Allah yayi. Shi yasa nake cewa mun samu musulunci a bulus da arha, a cikin sauƙi, a bati, babu wani wahala. Baban iyayenmu musulmai ne, kakanninmu musulmai ne, babu wanda ke ne yaushe koyi suratul Fatiha. Mun tashi masallacin anguwar akwai masallatai, haka muke zuwa muke ga ake sallah muka koya. Ba wanda ke tare da ya fara koyar ruku'u ko sujada. Tun a ɗakin babar ka ba a barin ka fita waje ka koyi sujada, saboda tana yi kana gani. To sai zama araha ta mana yawa, bulus din yayi yawa, sai muke yi wa addini rikon sakainar kashi. Amma waɗanda suka san tsadan addini suka wahala suna riƙe addini da gaske. Mu duba wahalar da Salman al-Farisi ya sha, sahabi ne, ya je ya yi bauta, an kama shi, an sai da shi, ya yi gidan yari, duk yawo yake kasa kasa iya neman musulunci, yana neman addinin gaskiya. Ya je Egypt, ya je Palestine, ya je Syria, ya je Lebanon, duk wannan ƙasashen ya je shi, har Allah ya turo annabin ƙarshen zamani, shi yana can yana neman addini, bai ma san ina yake ba. Ran da ya gane musuluncin ya san tsadansa, da aka ce waye babanka, ya ce anabunul islam, ni dan musulunci ne. Da wannan ake mar kirari Salman ibnul Islam, wato Salman al-Farisi dan addinin musulunci, saboda ya san tsadan addinin da aka ya ce shi babansa addinin musulunci ne. Abil Islami la abal li siwa idan takharu bi Qais aw tamimi. Yace idan kuna tinkako da yaran kuwa ne yana jin shi bahaushe ne, ba fulatani ne, wane yana jin shi bayarabe ne, a'a wane yana jin shi kanuri ne, wane yana jin shi ibra ne, wane na jin shi inyamuri ne, ko wane shi balarabe ne, ko wane bature ne, ko ma wane yare ne, ku je ku yi ta ji da yare, ce ni dan addinin musulunci ne, saboda ni ba kowa ba addini ya mai da ni wani abu. Manzon Allah ya ce Salman al-Farisi minna Ahlul Bait. Daga baya kai matakin da annabi ya ce yanzu yana cikin mu Ahlul Bait, saboda ya sha wahala ya samu addinin, sai san darajarsa, za ka sai mai da addinin shine babansa. Amma a yau addinin mun same shi da bulus, har muna jin kunya mu bayyana mu musulmai ne. Muna jin kunya a wani wuri mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jin kunya a wani wuri mu ce lokacin sallah ya mu tashi mu yi sallah. Muna jin kunya mu ce za mu yi tafsiri. Muna jin kunya mu ce wai mu musulmai ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da me za ka yi tunƙaho da ya wuce addini? Ba mu da ni'imar da wallahi abin ta kai addinin musulunci. Don haka ya ce fala tamutunna, kada ku mutu ‘ya'yana, kada ku mutu jikokina. Kalmar tamutun, fala tamutunna, asali a larabci fala tamutunanna ne, fala tamutunanna, saboda la ya zo na farko lamun nahai ne, lamun nahai na daura fi'ili mudari'i, kuma tamutunanna ya shiga cikin me al-af'alul khamsa, ana daure su bi hasbin nun, sai a goge nunun, sai zama fala tamutunna, akwai wawun again a bayan ta'un. Sannan kuma saboda iltiqa'us sakinaini sai aka sake tafiyar da me wawun din, sai zama fala tamutunna. To yadda aka yi amma asalin fala tamutunanna ne, an tafiyar da nunin dai saboda ainihin af'alul khamsa, saboda la ya zo bayan sa kuma lamun na daure fi'ili da na biyu, kuma saboda iltiqa'us sakinai, dauri biyu sun haɗu waje ɗaya, dole a tafiyar da ɗaya a kira guda ɗaya. Fala tamutunna, kada ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Kar ku kuskura ku rasu sai kuna cikin addinin musulunci. Wannan ita ce wasiyar fa da Annabi Ibrahim ke yi wa Annabi Isma'il da Annabi Yaqub, shine kar ku rasu sai a musulunci. Don Allah yaushe ka taɓa ware lokaci ka kira ‘ya'yanka ka ce a kira kowa da kowa, suka taru, ka ce na kira ku don babban al'amari ne, ko kuma ka ce a kira su akwai wani babban al'amari ya tashi, kowa hankalinsa ya kaɗe, ka ajiye suka ce kada kowa ya kuskure mutu sai yana musulunci. Mun taɓa yin wannan? Ka taɓa yi? In ba kai ba Annabi Ibrahim ya yi, in ba ka yi ba Annabi Yaqub ya yi. Fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam da ya san tsadan musulunci, duba fa daraja irin tasa, al-karim ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim, babba dan babba, jikan babba, jikan jikan babba, mai daraja dan mai daraja, jikan mai daraja, jikan jikan mai daraja, ko kuma ka ce karimi dan karimi, jikan karimi, jikan jikan karimi, annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan jikan annabi. Yusuf dan Yaqub, Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim alayhi salam. Amma duk da wannan fa ne tashi addu'a roƙon Allah shine ya rasu yana musulmi. Ƙaran masan mana aya.
رب قد آتيتني من الملك علمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Muhallu shahid, Annabi Yusuf duk wannan darajar annabta ce ai tawaffani musliman, Allah ka kashe ni ina musulmi. Abinda wannan ke nufi, in ka san muhimmancin musulunci, shine za ka iya haƙura da duk wata ni'imar duniya don ka riƙe addininka. Ba za ka yi compromising addini akan wata ni'imar duniya ba. Duk wata kacaniyar duniya kar ta kusa da ta saka addini. In aka abu ya haɗu, ko ka yi makaranta ko addini, dole ka zaɓi ɗaya. A abu musulunci muke zaɓa. Ko ofis kaza ko musulunci, in an ce sai dai kamar musulunci, to ka haƙura da kowane aiki a duniya. Wannan shine addini. Haka matasa suka yi da suka san darajar addini, irin su Mus'ab bin Umair, min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ya gane ba ka da abun, wallahi babu da nima da take musulunci. Duk wani abu kacaniya ne ka cire addini a cikin sa, kai yake burgewa ko ni yake burgewa ko su yake burgewa, amma hakikalin ni'ima kololuwa shine da Allah ya zaɓe ka, ya zaɓe ni, mu ba kowa ba, ya mana kyautan addinin nan, babu da ni'imar da ya kai wannan. Dimo ka gane da wuri ya zama alkhairi gare ka. Na am kuntum.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون، إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Am kuntum shuhada'a, shin ko kuna halasce ne, id hadara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo wa annabi Yaqub, id qala li banihi, lokacin da yake cewa ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta wa a bayana ku ƴaƴana? Qalu, suka ce, na abudu ilahaka, za mu bauta wa abun bautanka, wa ilaha abaika, da abun bautan iyayenka. Iyayen naka su ne Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaqa da Ishaqa, ilahan wahida, abun bautan guda ɗaya ne, shine Allah, wa nahnu lahu muslimuna, mu gare shi musulmai. Am kuntum shuhada. Dalilin saukar wannan aya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa da Imam Muqatil, shine cewa Yahudawa ke cewa manzo sallallahu alaihi, ai annabi Yaqub tun me bai bar duniya ba, faqad awsa Yaqub banihi bil yahudiyya, shine annabi Yaqub yayi wasiya wa ƴaƴansa da jikokinsa cewa kar mu kuskura mu bar addinin yahudanci. Me yasa zaka bar mana da wani addini yanzu kuma mu yahudanci muke yi? Sai suke gaya wa annabi mu cewa mu fa wasiyar da aka bar mana kenan shine kar mu kuskura mu bar yahudanci. Sai Allah ya karyata su da wannan aya, ya ce annabi Yaqub bai faɗi haka ba, wasiyar da yayi shine da kada su mutu face suna musulmai, wa nahnu lahu muslimuna, akan nan aka tsaya, kuma a bautawa Allah shi kadai subhanahu wataala. Kalmar am ɗin nan, am a ƙa'ida malaman nahawu suka ce, malaman li'irabi, shine ma'ananta shine ana kaddara ta a matsayin bal ma'a adatul istifham. Shine in zaka fasa sai ka ce bal akuntum shuhada id hadara Yaqub al maut, bal zuki ta malla kuke yi, shine ma'anan bal. In ka ce zuki ta malla ya fi taba bahaushe, zuki ta malla ne, ƙarya ce, zuki ta malla ne. Shi haka aka gaya Yahuda da suke kalubalantar annabinmu da cewa Yaqubu ya ce kar su yadda su bar yahudanci, tare da cewa bayan rasuwar Yaqub ba haka yi musu wasiya ba. Wasiyar da ya cewa ya kada ku yi wa Allah tarayya da wani abu, Allah ɗaya ne. Amma sai suka canza suka ce ya ce kar a bar yahudanci. Shi ne to sai ka ce bal a kuntum shuhada, zuki ta malla kuke. Amma ga tambaya, kuntum, shin kun kasance shuhada, kuna halasce?
Shine jam'i ne na shahidun, shahida fa'ila, shahidun fa'ilun. Shuhada jam'in shahidun ne, shahidun shi ma jam'insa shuhada ne. To a nan ba wai shahidai ba, sai dai an kuntum shuhada, shin kuna halasce? Dan jam'in shahidun ne, wa shahida shahidun min ahliha. To kalmar shahidun ne, shin kuna halasce ne? Iz habara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo Yaqub. Ita a ka'ida mutuwa ba da kanta take zuwa ba, mala'ika ke kawo ta. Bal yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. So da haka mala'ika ne, sunan mala'ika ba yadda muke cewa Azra'ilu ba, asalin sunansa ne malakul maut, shine tabbata a Qur'ani da sunan Azra'ilu. A magana mafi inganci bai zo a cikin Qur'ani ko sunna ba, Isra'iliyan ake tsammani. Amma abin da ya tabbata a shari'a shine malakul maut, mala'ikan mutuwa. Haka Qur'ani ya kira shi, haka hadisi ya kira shi, hadisi mai tsawo na Albara bin Azib, thumma yanzil ilayhi malakul maut. So id hadara Yaqub al-maut, ay id hadara malakul maut, in lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ga Yaqub. Don haka Yaqub a nan wurin shine maf'ulun bihi, lokacin da mutuwa ta zo masa. Wannan yake ƙara tabbatar mana cewa hatta annabawa suna rasuwa.